Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna karanta muku labari mai suna Ba Riba. A can kotu mutane ne dankam sun cika domin ci gaba da sauraron shari'ar da ake fafatawa game da makarantar Mystic Valley High School da abubuwan da ake zargi, yayin da kaf ahalin Alhaji Bashar har ma da shi kansa suke zazzaune cikin kotun, haka kuma ahalin Barde da su ma shari'arsa akan mutuwar Zulaiha za a yi a gaba bayan an gama da wanda ake yi. Hakan yasa suka hallara da wuri duk suka zazzauna. Sai dai ana tsaka da sauraren shari'ar ne kuma lamarin ya canja, domin ko wani mutumi ne ya bayyana a kotu tare da faɗin tafe yake da hujja mai girma game da shari'ar da ake yi da ma wanda za a yi a gaba. Da mamaki duk mutanen kotun suke dubansa da jin abin da ya faɗa, kuma ba tare da ɓata lokaci ba alƙali ya nemi ji daga bakin wannan mutumin akan hujjojin da ya ce yana da su. Bayani mutumin da ya rufe fuskarsa da mask ya fara yi kamar haka. Ni sunana Abubakar Sadiq Barde, wanda a shekarun baya ni ɗin lauya ne, mun kuma haɗa kai da matata muna aiki akan wata ɓoyayyar ƙungiya mai suna Alpha da ke aikata manyan laifuka. Kaɗan daga ciki shine na safarar mutane, ana saka musu sinadari a jikinsu domin su zama wata halitta daban, kuma ake amfani da su a matsayin makami da kuma ababen samun kuɗi. A shekarun baya mun yi nasarar tona asirin ƙungiyar ni da matata har aka fara shari'a, kuma a lokacin da ake dab da zaman kotu na ƙarshe ne shugaban waccan ƙungiya ya aika mutanensa domin su kashe mu ni da matata. Mutumin ya ɗan yi shiru yana sauke ajiyar zuciya yayin da kotu ta yi wani irin tsit, jikin Ummar Rimas da ke kusa da Maisha kuwa tuni ya ɗauki rawa. Ya ci gaba da bayani akan abin da ya faru a wancan lokacin, sannan ya ɗaura da faɗin a lokacin ba harbi na suka yi ba, sun buga min wani abu ne da ya yi silar da na suma, sannan suka ɗauke ni suka tafi da ni can masarrafarsu. Tsawon wannan shekarun kusan 22 suna rufe da ni, ba su kashe ni ba kuma ba su sake ni ba, domin a cewar shugaban ƙungiyar tunda har an yi ƙoƙarin ja da shi to fa ba zai kashe ni ba, zai dai tsare ni nake ganin yadda ƙungiyar za ta ci gaba da bunƙasa. Kuma tsawon wannan shekarun yana sane da cewar mata ta Rimas tana raye da sauran 'ya'yanta da ta haifa, duk da cewa ba tana tare da guda biyu daga cikinsu ba ne, kuma ita kanta bata san suna raye ko aka san hakan ba, amma shi Zaid yana sane da komai. Ban katse maka hanzari ba Malam Abubakar, amma kamar wannan bayani da kake yi kamar ba shi da alaka da wannan shari'ar da ake yi a yanzu da ka dakatar da mu ko? Alƙali da kansa ya katse shi da faɗin haka. Murmushi ya yi wanda ba shi da alaka da nishaɗi sannan ya ce, ya mai girma mai shari'a, ai kuwa wannan bayanin da nake yi da kuma hujjojin da nake da su suke da asalin alaka da wannan shari'ar taku. Jin haka yasa alƙali ya bashi umarnin ya ci gaba. Sunan mamallakin wannan ƙungiya shine Dr. Zaidin Kevale. Shi da kansa ya ƙirƙiri wannan ƙungiya domin wasu manufa nasa guda biyu. Na farko dai domin ya zama mutum mai ƙarfin iko a ko'ina kuma ya tara maƙudan kuɗaɗe. Na biyu kuma shine saboda ya ɗauki fansa akan ahalin RM Barde sakamakon abin da Alhaji Rayyan Muhammad Barde ya yi wa ahalinsa lokacin da yake kan mulki. Shi yasa yake son ɗaukar wannan fansa kuma ya ci gaba da developing ƙungiyar tasa yana samun kuɗaɗe. Gefe guda kuma yana da wani babban shiri game da ahalin. Ana cikin haka ne ya gano Layan, ɗaya daga cikin 'yan ahalin Barde da ta kasance 'yar jarida, kuma ganin ta gano sirrin ƙungiyar nasa a lokacin bai saurara ba. Ya kawar da abokanan aikinta yayin da ita kuma ta bar ƙasar, kuma bayan wasu shekaru ta ci gaba da binciken ƙungiyar. A wannan lokacin ne kuma ya shirya ya kashe ta ta hanyar shirya mata hatsarin mota. Sai dai bata mutu ba kamar yadda ahalin da ma sauran mutane suka ɗauka. Daga nan ma ta ci gaba da binciken nata ne a sirri, kuma da yake yana ankare da ita ne yasa ba tare da ɓata lokaci ba ya shirya mata maƙarƙashiyar da ya zama silar zuwan ta prison kuma take tsare a duk tsawon waɗannan shekarun. Hayaniya ne ya fara tashi a kotun da jin kalaman da suke fitowa daga bakin wannan mutumin, yayin da kowa da abin da yake faɗa, sai da alƙali ya buga gudumarsa sannan kotun ta yi shiru, shi kuma ya ci gaba da faɗin. Hankalinsa bai kwanta ba har sai da ya kawar da labarin Layan da ma dukkanin masu ƙoƙarin kawo ƙungiyar tasa na ƙasu. Ana haka kuma kwatsam bayan wasu shekaru Rimas ta bayyana ta kuma zo da salo na ban mamaki a gare shi, domin bai taɓa ankara da ita ba har sai da ta gama tara hujjoji a kan ƙungiyarsa har an fara shari'ar. Hakan ya sa ita ma ya yi ƙoƙarin kawar da ita, ita da mijinta, wato ni kenan, sai dai Allah bai bashi nasara ba. A lokacin ne kuma ya yi wata dabara, sai dai kafin nan zan faɗa muku wani abu cewar a zahirin gaskiya kallon mutum guda duniya take yi wa Dr. Zaidin, sai dai ba haka ba ne, domin su su biyu ne.
Yana da ɗan uwa da suke matuƙar kama, sai dai Dr. Zaidin shi ke sarrafa komai, kuma shi wancan ɗan uwan nasa shi ɗin ƙwararren manemin mata ne, wanda hakan ya kai shi ga aikata wata yarinya mai suna Deborah fyaɗe. Amma da yake Dr. Zaidin yana da ƙarfin iko, sai ya yi amfani da kuɗi wurin hana 'yan uwan Deborah ɗaukar wani mataki, kuma ya yi amfani da wannan abu da ɗan uwan nasa ya aikata ya yi manipulating ɗinsa wurin tilasta masa aikata dukkan abin da yake so duk tsawon waɗannan shekaru. Wani ɗan uwan nasa da ya musulunta kuma yake amsa sunan Muhammad Zaid, bisa umarnin ɗan uwansa Dr. Zaidin ya aikata komai, hatta ga ahalinsa da ya gina, duk a cikin shirin Dr. Zaidin ne. Sai dai daga lokacin da Dr. Zaidin ya yi silar mutuwar Malik, ɗa a wurin Rimas da matar Muhammad Zaid ta raina a matsayin wanda ta haifa masa, daga lokacin ne kuma Muhammad Zaid ɗin ya daina bin umarnin ɗan uwan nasa bayan ya gano Dr. Zaidin ne ya kashe masa Malik, kuma ya shirya abin kamar shine ya kashe kansa. Kuma abin da ya sa ya kashe Malik ɗin shine ya saka masa sinadarin nan da yake amfani da shi ga mutane domin ya gwada sabon aiki a kansa. Sai dai abin da result ɗin ya bayyana game da gwajin da ya yi wa Malik ɗin ne ya sa shi kashe shi, gudun kar ya zama silar tonuwar asirinsa. Bayan Muhammad Zaid ya san wannan gaskiyar, sai ya shiga ƙoƙarin kare ahalinsa da ya kafa, duk da cewa duk auren da yake yi ƙarƙashin umarnin Zaidin ne. Sai dai a wannan lokacin ne matarsa ta dasa zargin mutuwar ɗan nata a kansa, haka ita ma ‘'yar uwar Malik ɗin, wato Maisha, a lokacin shi take zargi, har hakan ya sa ta bar gidansa bayan rashin lafiyar da mahaifiyarsu ta fara. A lokacin abubuwa suka yi wa Muhammad Zaid zafi, amma haka ya daure ya ci gaba da kare ahalinsa daga sharrin ɗan uwan nan nasa. Sai dai bayan shafe wasu shekaru, ita ma wannan mata tasa da ta yi ta jinya, a ranar da ta fara fita daga asibitin da ta yi jinya bayan ta warke, a ranar ne Dr. Zaidin ya aika aka kashe ta gudun kar ta tona masa asiri ta hanyar faɗa wa Maisha duka gaskiyar da ta sani, domin ta san wasu sirrika bayan ta binciki wayar Muhammad Zaidi kafin ta fara rashin lafiya. Gefe guda kuma tana tare da Yasir, wato AB, wanda shine ya sanar da ita gaskiyar komai game da mutuwar Malik, kuma ya sanar da ita bayanin komai akan ƙungiyar Alfa da ma abin da ke tsakanin Dr. Zaidin da ahalin Barde na son ɗaukar fansar da yake yi. Kuma a lokacin shine ya kira Maisha a waya yana sakin dariya. Wani irin bugawa ƙirjin Maisha yayi, take ta miƙe tsaye cikin tsananin shock don jin abin da ya faɗa take yi kamar a mafarki, yayin da shi kuma ya ci gaba da faɗin. Ba ƙaramin tashin hankali Muhammad Zaid da ahalinsa da ke kira da Baffa ya shiga ba a lokacin da matar tasa ta mutu, kuma ya fara ƙoƙarin ganin bayan ɗan uwan nasa. Ganin hakan ya sa kafin ya kai ga wani yunƙuri, Dr. Zaidin ya taso da tsohon laifin Muhammad Zaid na faɗin da ya yi wa Deborah a shekarun baya, da ƙarfin iko ya yi amfani ya sa aka dawo da shari'ar, har ta kai ga Muhammad Zaid ya amsa laifinsa, wanda kuma hakan ne ya zama silar mutuwarsa. Sai dai duk ya yi hakan ne domin kare ahalinsa, sai dai ita Maisha ta yi masa gurguwar fahimta. Wani irin tashin hankali ne ya rafto wa Maisha, take hawaye suka fara yi mata zarya da jin wannan al'amari kamar almara, yayin da shi kuma ya ci gaba da faɗin. Dr. Zaidin ƙwararren tantirin mutum ne wanda yake aikata komai nasa da lissafi, kuma ya ɓoye kansa a idon duniya ne saboda wasu dalilai nasa. Hatta ahalinsa bai bayyana kansa a gare su ba. Duk da cewa shi ne ya yi silar mutuwar matarsa da ta haifa masa yara guda biyu mata bayan ta gano wane ne shi kuma take ƙoƙarin tona masa asiri. Sai dai fa ba ƙaramin so yake yi ma waɗannan 'ya'yan nasa ba. Shi ya sa ya bari ƙaramar 'yarsa Aira take yin dukkan abin da ta ga dama a Mystic Valley High School, kuma har ta yi sanadiyar mutuwar wannan ɗaliba Azima Tukur, yayin da kuma babbar 'yarsa da ita yake shirya komai. Sannan a zahirin gaskiya ya ɗaura wasu ne akan ragamar wuraren da yake gudanar da ayyukansa na waccan ƙungiya a jihohi mabambanta da ke ƙasar nan, kamar dai yadda ya ɗaura Alhaji Bashar Wanwan a matsayin shugaba na waccan makarantar, wadda a zahiri a ganinta makaranta ce kawai, amma a baɗini ta cikin ƙarƙashin ƙasa nan ne babban harkwata nasa na ƙungiyar da yake aikata dukkan wasu muggan laifuka. Gefe guda kuma ya tura 'yarsa Safiya tana aure a gidan RM Barde, har ta haɗa hannu da wasu daga cikin 'yan ahalin nasu masu son abin duniya domin kawo ƙarshen ahalin. Kuma sanin wannan gaskiya da mai sharaɗiyar wurin Rimas ta yi ne ya sa suka kashe ta. Nan dai ya ci gaba da yin bayani dalla-dalla akan wannan ƙungiya da ma shugabanta, yana bayyana dukkan wata gaskiya a fili tare da hujja, sannan ya ci gaba da faɗin. Diyar wajen Deborah da ya haifa bayan ta girma ta yi ƙoƙarin gano wane ne mahaifinka.
Hakan har ya kai ta ga sanin Dr. Zaidan da ƙungiyarsa, kuma ganin za ta iya tona musu asiri ne ya sa shi haɗa hannu da Alhaji Bashar Wanwan, baban mijin da take aure, suka kashe ta, wanda hakan ne ya sa ya damƙa wa Alhaji Bashar ɗin ragamar waccan makarantar da sunan nasa ne a idon duniya. Wani irin zaro idanu waje Habib ya yi, yana kuma yi wa Alhaji Bashar Wanwan wani irin duba. Gumi ne kawai ke tsatsafo wa Alhaji Bashar. Ya miƙe yana ƙoƙarin waskewa ya fice, sai dai tuni jami'ai suka yi ram da shi. Abubakar ya yi murmushi yana ci gaba da sanarwa da kotu irin mugayen halayen Alhaji Bashar da ma abubuwan da ya aikata, har ma da kashe abokinsa wato mahaifin Nur da ya yi. Ya sanar da shi, shi ɗin ma ɗan ƙungiyar Dr. Zaidan ne. Da bayanan da Abubakar Sadiq ya bayar aka yi amfani wurin damƙe Safiya ita da muƙarrabanta. Numan da ya kasance mijin Safiya ya a wurin Dr. Zaidan da ake yi wa kallon ɗan ahalin Barde ne. To fa ba hakan ba ne, domin ba shi ne asalin yaron da matar Alhaji Rayyan Rayyan Muhammad Barde ta haifa ba. Habib da ya kasance ɗa a wurin Alhaji Bashar shi ne asalin ɗan matar Alhaji Rayyan Rayyan Muhammad Barde, kuma da sanin Alhaji Bashar ɗin, bisa bin umarnin Dr. Zaidan da ya yi, ya saka Sahura Cingam ta haɗa hannu da nas suka canja jaririn da matarsa ta haifa wanda bai zo da rai ba ta hanyar saka mata jaririn da matar Alhaji Rayyan Muhammad Barde ta haifa, sannan ita ma ta aje mata Numan wanda ya kasance a gidan marayu suka ɗauko shi, yayin da shi kuma Zaidin ya aikata dukkan wannan ne domin kawo ƙarshen ahalin a nan gaba. Haka dai Abubakar ya ci gaba da zaƙulo abubuwan da ke ɓoye yana bayyanawa a gaban kotu, domin da shirinsa ya zo, hatta da Yasir mijin Mira wato AB shi ma ya bayyana a gaban kotu da nasa hujjojin. Zuwa can Abubakar ya numfasa tare da duban alkali da ma sauran mutanen kotun ya ce, "Amma ba ku yi mamakin yadda na kasance a nan tsaye a gaban ku ba, bayan da farko na faɗi cewar Dr. Zaidan yana tsare da ni tsawon shekaru?" Bai jira amsar su bai ci gaba da faɗin, "Hakika duk tsawon waɗannan shekaru ina tsare a hannun Dr. Zaidan. Sai dai abin da bai sani ba shine ni ma ina shirya yadda zan kawo ƙarshensa tare da taimakon wasu daga cikin ma'aikatansa. Duk da a tunaninsa ina tsare ne a gabansa, babu abin da zan iya yi, sai dai tuni aikin gama ya gama, domin a halin yanzu na shafe tarihin Alfa da shugabanta wato Dr. Zaidan." Da tsananin mamaki wannan karan daga alkali har sauran jama'ar kotu suke dubansa, kafin Safiya da ke tsare a gaban jami'ai ta saki wata kakkaurar ƙara tana faɗin, "Ƙarya kake, baka isa ka ga bayan mahaifina ba, wallahi sai dai shi ya ga bayanka." Murmushi Abubakar ya tare da faɗin, "Tunda baki yarda ba, bari na bada wannan a saka kowa ya gani da idonsa, na san zaki fa gane yaran." Ya faɗa yana miƙa card reader mai ɗauke da memory. Ba tare da ɓata lokaci ba aka saka a majigin da ke kotun, kowa ya fara gani. Bidiyon yana nuna yadda gaba ɗaya masarrafa ko kuma a ce masana'antun Dr. Zaidan da suke ƙarƙashin ƙasa suke rushewa, wasu abubuwan da ke ciki sun ƙone, yayin da a bidiyo na ƙarshe Dr. Zaidin ne shi da ɗiyarsa Aira suna zaune a jirgin sama, da alama ƙasar za su bari. Sai dai ba a ɗauki wani lokaci ba jirgin ya fara shawagi da su, da alama ya ƙwace wa matuƙin ne. Daga baya kuma jirgin ya bugi wani babban gini ya kuma kama da wuta. Take bidiyo ɗin ya ɗauke, wanda hakan ya yi daidai da ƙarar da Safiya ta saki tana ƙoƙarin zubewa domin ba za ta iya ci gaba da gani da sauraron wannan abin tashin hankalin ba. Tana tuna yadda suka yi sallama a ɗazu da mahaifinta da kuma ‘'yar uwarta akan za su tafi Cyprus, ita ma za ta biyo bayan su bayan ta ƙarasa durƙusar da ahalin Barde. Sai kuma yanzu a zo ana ce mata kamfanoninsu sun zama tarihi kuma mahaifinta da ‘'yar uwarta sun mutu. Ai wannan ma labarin ƙanzon kurege ne. Sai dai abin da bata sani ba shine tabbas haka abin yake. Dr. Zaidan mahaifinta ya riga da ya mutu. Ba tare da ɓata lokaci ba, aka yanke wasu Safiya hukuncin kisa sakamakon kashe mai shara da ma Zulaiha da suka yi. Sai kuma a lokacin ne Uncle Ahmad shi da ɗansa Mash'al suka fara nadama. Sai dai ta kasance mara amfani. Haka shi ma Alhaji Bashar an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon muggan laifukansa da ma kashe iyayen Mahanur, har ma da Hanna matar Habib da ya yi. Sannan ya kuma sanar da cewar Afan da Naufal ba shi ne ya haife su ba, su ‘ya'ya ne ga wani mutum da ya taɓa kashewa ya kuma cinye dukiyarsa. Nan take ya faɗi sunan mutumin. Nan aka gane mahaifinsu Affan da Naufal ɗin ma suna da alaƙa da ahalin Barde. Kuma kafin a tashi daga kotu wani abin mamaki ya sake bayyana ga mutanen kotun, shine na bayyanar da Layan mahaifiyar Ran ta yi, ita ma ta sanar da kotu dukkan wani abu da ta sani, duk da an yi mamakin kasancewarta a raye, amma ahalin Barde sun yi matuƙar farin ciki.
Nan aka shiga jajanta al'amarin, yayin da a gefe guda abin da Uncle Ahmad da ɗansa suka yi yake damun su, sai dai kuma ana ta farin ciki na bayyanar Habib a matsayin ɗa ga ahalin da ma tonuwar sirrika da yawa da ya bayyana dalilin mutuwar Maishara da Zulaiha da kasancewar Maisha ita ma 'yar ahalin ce, ga kuma bayyanar Abubakar Sadiq mijin Rimas kuma mahaifin Maisha da ma ita kanta Layan mahaifiyar Rain. Wannan shine ya shirya takaicin da suka shirya na abin da Uncle Ahmad da shi da Safiya da Numan suka yi wa wannan ahali. Bayan wani lokaci ahalin RM Barde ya sake kafuwa cikin aminci da ƙaunar juna wurin 'yan ahalin, yayin da tuni Maisha suka jone da mutumin nata Rain. Ko bayan bayyanar komai sai suka samu fahimtar juna, suka kuma tabbatar da ƙaunar da suke yi wa junansu. Suka ci gaba da zaman su tare. Tuni Habib ya ɗauki matarsa Mahanur da 'yarsa Siyam da ta kasance jika a wurin Baffa sun koma kacokan da zama tare da RM Barde family, duk da har gobe kallon mahaifiya yake yi wa Mamma. Haka shi ma Affan zaune yake tare da matarsa Nimra a tare da ahalin bayan an gano mahaifinsu yana da alaƙa da ahalin. Tuni Ummar Rimas aka mayar da aurenta ita da Abubakar Sadiq mijinta, ta kuma dawo da Mima hannunta, ta riƙe ta a matsayin 'ya. Sai dai a ta ɓangaren Mima bata saki Bushra ɗiyar Alhaji Bashar ba, sun ci gaba da ƙawancensu, yayin da gefe guda kuma tare da Naufal da kowa yake faɗin soyayya suke yi, amma Mima ta ƙi yarda. Sai ma duk lokacin da aka yi maganar cewa take yi Allah shi kyauta ta yi soyayya da Naufal, age mate ɗinta ne, bayan ita kanta ta san ƙarya take yi. Rayuwa sabuwa ga ahalin domin zaune suke lafiya cikin fahimtar juna. Maisha kuma tana nan suna zumunci da ƙawarta Nimra da suke zaune wuri guda, kuma suna tare da Diba ɗiyar Uncle Bukar da ita ma bikinta ya kusa. Haka ita ma na Namira da ita ta taimaka wa Ran da Uncle Bukar wurin bincike game da makarantar Mystic. Tuni Hammam Big Bro ya aure ta, dama sun jima suna soyayyarsu kuma suna zumuncin su su duka. Gefe guda kuma Maisha tana nan manne da antinta Mira suna zumunci, abubuwan da ya ta ko ina sai son barka. Domin a halin yanzu ma Maisha ciki na biyu gare ta, yayin da ita Nimra tuni ta haihu, haka ma Mahanur. Yanzu haka suna ta shirye-shiryen bikin Mima ne ita da angonta Naufal bayan ta gama kwana-kwanarta ta koma kan hanya. Kuma cikin amincewar Ubangiji an yi komai na shagalin bikin lafiya, an gama lafiya. Amarya da ango sun tare, ta kowane fanni rayuwa ake gudanarwa mai cike da fahimtar juna. Maisha da antinta Mira suna zumuncinsu sosai, abubuwan dai ta ko'ina sai son barka. Domin a halin yanzu ma Maisha ciki na biyu gare ta, yayin da ita ma Nimra tuni ta haihu, haka ma Mahanur. Yanzu haka suna ta shirye-shiryen bikin Mima ne ita da angonta Naufal bayan ta gama kwana-kwanarta ta koma kan hanya. Kuma cikin amincewar Ubangiji an yi komai na shagalin bikin lafiya an gama lafiya. Amarya da ango sun tare, ta kowane fanni rayuwa ake gudanarwa mai cike da fahimtar juna. Tsaye yake ya bawa ƙofa baya, waya kare a kunnensa. Maisha da ta turo ƙofa ta shiga da sallama ta taka a hankali ta ƙarasa gare shi bayan ta kwantar da bebinta mai watanni 3 a saman gadonsa. Soulmate, ya dai, me ke faruwa ne? Ta faɗa tana hugging ɗinsa ta baya. Limshe idanu Ran ya yi tare da sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, Ava da Aiden, ya kuma yi shiru. Menene ya same su? Garin shirmansu suna can hannun jami'an tsaro a ƙasar Amerika da laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Ya zama dole na je Amerika na kuma yi dukkan abin da ya kamata domin kuɓuto da 'yan uwana. Shiru Maisha ta yi tana sauraron sa ba tare ta katse shi ba. A zuciyarta tana yaba kalar kyakkyawar zuciya da Ran yake da ita. Duk da cewa ba ƙaunarsa 'yan uwan nasa suke yi ba, amma ƙoƙari yake yi ya ceto su. Ba wai zan hana ka taimakon 'yan uwanka ba ne, amma ina ga lokaci yayi da za ka ɗan ba su iska su fahimci amfaninka a gare su, domin a yanzu ɗin in dai ba kai ba, ba su da wani da zai iya taimaka musu. A ganina ka ba su iska har su fahimci cewa ƙiyayyar da suke yi maka mara amfani babu riba domin ka fi su da komai. Ta faɗa tana tuna kalmar ba riba ɗin da ta faɗi. Eh, tabbas babu riba a duk wani abu da za a aikata ba don Allah ba, domin ita za ta ba da labari duba da abin da ya faru a rayuwarta, musamman idan ta yi duba da yadda lamarin Dr. Zaidin da ma ƙarshensa ya kasance a duk shekarun da ya ɗauka yana kashe rayuka don ya samu ƙarfin iko da kuɗaɗe. A yanzu babu shi a doron duniyar bare ya ci ribar abin da ya shafe shekaru yana yi. Maganar da Ran yayi ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Gaskiya kika faɗa, saboda haka zan yi amfani da shawarar kyakkyawar matata ko ‘yan uwana sa gane muhimmanci na a cikin rayuwarsu. Murmushi ta yi sannan cikin tsokana ta ce, yauwa ɗan mummunan mijina, ka yi tunani mai kyau. Au, ni ne ma mummunan? Ai kuwa za ki gane kin kira ni da mummuna yarinya.
Da sauri ta yi baya tana dariya ta ce, "Wasa fa nake yi, ai kai ɗin kyakkyawa ne ajin farko ma kuwa." "Ok, ai shine dalilin da yasa na ga kin manne min ko baki samu sukuni ba har sai da kika aure ni. Kai dai faɗi gaskiya malam. Ko dai ka ga kyakkyawa kamar ni ka kasa sukuni har sai da ka aure ni ba?" Murmushi yayi yana kamo ta ya rungume ta sannan ya furta, "Ba zan ƙaryata ki ba, domin kuwa na kasa sukuni ɗin har sai da na tabbatar da kin zama mallaki na ni ɗaya, domin ƙaunar da nake miki ba mai misaltuwa ba ce." Maisha ta yi murmushi tana tuna lokutan baya da take mafarki mai cike da almara akan ɓoyayyen mutumin da ya kira kansa da cewa he is her soulmate. Limshe idanu ta yi tana nuna godiya ga Allah da ya azurta ta da miji na gari mai ƙaunarta. Gefe guda kuma ga ahalinta masu son farin cikinta. Mai sauraro, an muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Ba Riba. Da fatan za ku yi amfani da darussan da ke cikinsa. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman da Khadija Bashir. Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.